Ya tabbata cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya yi zina, sai je ya kai kansa ga manzon Allah ya bayyana cewa ya yi zina, a yi masa haddi. Manzon Allah ya masa tambayoyi, sannan ya ba wa manzon Allah gamsassun amsoshi da suke tabbatar da cewa ya yi zina. Ƙarshe manzon Allah ya ba da umarni da a jefe shi. Wata mata ita ma da ta aikata alfasha, alhalin ta taɓa yin aure, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta yi zina, alhalin tana ɗauke da cikin shege. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai. Sun yi haka da ita har sau uku tana cewa ta yi zina, ai mata haddi. Ƙarshe manzon Allah ya ce ta je ta haife ɗan. Ta je ta haife ɗan. Ta dawo bayan ta haife jaririn, manzon Allah ya ce ta je ta yaye ɗan. Bayan ta yaye yaro, ta ɗauko yaron ta zo da shi wajen manzon Allah, yana ɗauke da wani ɓalgace na gurasa a hannunsa. Ta yi wannan ne don ta nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan fa ta yaye shi ya kama abinci, da makar manzon Allah ya ce da ita ki je sai ya kama abinci tukun. Domin kuwa ta gagu kawai so take a zartar mata da hukuncin Allah, domin a saninta wannan shine kadai zai kankare mata tare da wanke mata mugun abin da ta aikata, domin ta tsira daga jin kunyar ranar gobe alkiyama. Ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke zuwa su kai kansu su ce a yi musu hukunci daidai da dokar Allah, an yi su da dama sun wuce, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa hakan kafara ce a gare su. Sun zaɓi jin kunyar duniya da su jin kunya ranar gobe alkiyama. Amma akasin haka, wasu mutane waɗanda Iblis ya kaɗa masa ƙararrawa a kunne, guguwar san duniya ta gaba da su, sukan aikata laifi kuma asirinsu ya tonu. Bayan an zo za a yi musu hukunci tare da sun yadda sun aikata laifi, sai su ɗauki lauya wai dan lauyan ya kare su, musamman idan wannan hukuncin da za a yi musu hukunci ne da ya shafi kisan kai. Yana ɗaya daga cikin irin waɗannan Abdulmalik Tanko, wanda ya kisan gilla ga marigayiya Hanifa, yarinya ƙarama mai kimanin shekaru 5, ya kashe ta, ya gina rami ya binne ta, duk da kasancewar ya musanta cewa ya daddatsa ta, amma kuma mutane ya shahara a wajen su cewa bayan ya kashe ta ɗin ya sassara ta. Tare da kasancewar a zaman kotu na farko ya nemi kotu da ta yi adalci ta zartar da hukunci na adalci a kansa, amma kuma daga bisani daga jiya sai muka samu rahoto cewa Abdulmalik ɗin ya nemi alfarmar gwamnati da ta bashi lauyan da zai kare shi. Haka abokan da ya yi amfani da su wajen aikata wannan laifi su ma suna neman irin wannan alfarma da ya nema. Shin gwamnati ta amince ko bata amince ba? Kuma ma dai BBC ɗin ta rawaito cewa gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin za ta ba wa Abdulmalik Tanko lauyan da zai ba shi kariya. Hakan ya fara haifar da kace na ce a social media. Shin ta ya aka yi har gwamnati ta amince za ta ba wa Abdulmalik wani lauya da zai ba shi kariya, bayan alkawarin da mai girma gwamna ya yi na cewa ba zai ƙara daidai da daƙiƙa ɗaya ba idan aka kawo masa takarda domin ya sa hannu in an zartar da hukuncin kisa akan Abdulmalik? To ga duk wanda ya san doka, gwamnatin Kano da ta ce za ta ba da lauya ba ta yi laifin da ya kamata a ce a fito a zarge ta da cewa ta ba wannan makashi kariya ba. Asali ma kafin ma a zo ga wannan matakin, an ambaci cewa idan a ka'idar doka idan mutum ya aikata irin wannan laifin yana buƙatar lauya, in ma ba shi da shi gwamnati za ta ba shi. Da haka wannan ba komai ba ne. Hakan ba yana nufin gwamnati ta goyi bayan laifin da ya aikata ko kuma za ta ɗaure masa gindi ba ne. Da haka muna jira mu ga abin da zai biyo baya na zartar da hukunci akan Abdulmalik Tanko. Kuma ma dai a jiya, kamar yadda muka riga muka gabatar muku, kotu ta cika makil ana jiran lauyan da zai zo ya kare su Abdulmalik, amma kuma lauyan bai samu zuwa ba. Hakan ne yasa aka ɗaga ƙarar kamar yadda muka gabatar muku. Sheikh Muhammad bin Usman Kano, ɗaya daga cikin zaratan malaman Najeriya waɗanda duniya take amfanuwa da ɗimbin ilimin su, ya yi wasu jawabai masu tsada masu matuƙar muhimmanci waɗanda za mu iya kiransu da suna nasiha ne ga lauyoyi waɗanda wani zai aikata laifi sai su fito su ce za su kare wannan ɗin. Bar kai tsaye in sanya muku jawabin malam, domin kuwa bayanai ne da ya kamata a ce ita kanta hukuma ta saurara, duk wani lauya ya saurara, haka alƙalai, haka har mu mutane da muke bibiyar shari'a wannan ta Abdulmalik da watanta, yana da kyau mu saurari waɗannan jawaban domin mu ji irin illar da ke tattare da mutum ya fito ya kare ƙarya.
Hatsarin ba da kariya ga masu laifi. Khatar difa' anil mujrimin. Mai laifi ne ya tabbata kashe za ka kare shi. Shi yasa na ɗauko huɗubar ƙarƙashin ayoyi kamar guda biyar. Wasu malamai sun daga har aya 116 magana ɗaya take yi. Masu waya, ku dinga kashe wayoyinku, ku ji tsoron Allah. A kashe waya, a kashe waya, a kashe waya. Saboda haka, ibadallah, Allah ya faɗa a cikin aya mai lamba 105, ya ce: "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah."
Wala takun lil kha'inina khasima. Ɗauki aya ɗaya bayan ɗaya a cikin suratu An-Nisa, aya 105. Allah ya ce mun saukar da littafi gare ka ya Rasulullah dan ka yi hukunci tsakanin mutane bisa doron abin da Allah ke ganar da ke bima arakallah. Bayan jin wannan sai ce akul ka zama lil kha'inina khasima. Khasima ay mudafi'an. Kar ka yadda ka zama mai ba da kariya ga kha'inai, maciya amana. Akul ka zama haka. A aya ta gaba sai ce wastaghfirillah, ka nemi gafaran Allah. Rasulun karimun ma asa qattu rabbahu. Haka ya faɗa Alfazazi ko bai taɓa sabon Allah, amma Allah ce ka nemi gafaran Allah. To ni fa da nake yayi da ba kowa ba, kaifa in shi an ce ka nemi gafara? Ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Tayyib, me za mu ce game da mu? Sai Allah ce ka nemi gafaran Allah. Allah ya kasance mai yawan gafara ne, rahim, mai jin kai. Aya 106. 107 sai sake maimaita abin da ya faɗa aya ta 105: wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Karka yi mujadala, kar ka zama advocate, kar ka zama lawyer a harshe irin na zamani ga waɗanda ke ha'intar kansu. Wai kai lawyer, wai kai mai kare. Akul sai ka halaka, sai Allah ya gama da kai tun daga nan duniya. Karka zama ba da kariya gare su. Sai ce Allah baya son, ina la yuhibbu, san baya son man kana khawanan athima, duk wanda ya kasance mai ɗan karan ha'inci, mai yawan laifi, Allah baya son shi kenan. Da shi mai yi da mai bashi kariya duk Allah na fishi da su. Kai kuma ka kira kanka lauya ne mai kare 'yancin ɗan adam. Na'am, ina ka samu wannan, ɗan uwa musulmi, ɗan uwa mai girma? Sana'a ta kai ku ga haka? Masifar ta kai ku ga haka? Gubar ta kai ku ga haka? Ashe guba kuka karanto? A'a, karkai kuɗin goro, ba zama ɗaya ba. Akwai dakkan lauyoyi muminai wanda ba sa kallon tsiya su tunkare ta, su ce ai ba da waƙa muka shiga harkar ba, ai kafin mu zama lauyoyi mu musulmi ne. Sana za ta tafi, za mu mutu kuma ga Allah. Suna nan daban. To ba da su muke magana akai ba. Akwai lalatattu, idanunsu ya rufe, sun shiga harkar ne yunwa ce take koro su kawai su yi suna, buƙatar su burge yammacin duniya. A wannan sun illegal practice, su ne kaza kaza kaza. In kai musulmi ne ya kai lauya irin wannan, ga abin da Allah ya faɗa game da irinku. Je ka gan dukkan malamin da ka amince ya fassara maka aya ta 105 Suratul Nisa, da aya 106 Suratul Nisa, da aya 107 Suratul Nisa, da 108 Suratul Nisa, 109 Suratul Nisa. Duk malaman tafsiri sun ce akan matsala ɗaya Allah ya jero su. Wasu ma sun ce har aya ta 116. Inna Allah an shirka bi, Allah baya gafara a shirka da shi. Suka ce dunnan ne. To tsaye tukun, dalilin saukar wannan aya, Imam al-Qurtubi da Ibn, duk malaman tafsiri su Bagawi suka ce waɗannan ayoyi sun sauko kan abu ɗaya ne da ya faru wata ran a Madina. Wani mutum ana kiransa Tum'atu ibn al-Ubayriq daga Banu Dhafar al-Madaniya, sai je ya sato dirra, sulke ta wani mutum sunansa Qatadatu ibn Nu'man al-Madani. To ikon Allah, je ya sace sulken. Sulken na cikin, misali kamar ka ce wato wani zani, akwai kuma gari da ya ɓoye ciki. Bai sani ba, da ya sace sai tafi har da garin. Idan Allah zai tona ma gwazar ma asiri, sai ta ce zan tashi sama, fashewa za ta yi. Da ya tafi da garin, sai garin zirra dinga bi har ɗakin ƙofar shi, bai gane ba. Sai.
Sai shi wani Bayahude ne, Abu Ramal, shine ɓarawon. Shi kuma yana da shi musulmi ne. Magana sai Yahuda suka ce a'a, kar ku zalunci namu. Su kuma suka ce a ai musulmi ne, mu ba shi goyon baya, kada ka ga yanke masa hannu. Suka je gun maza da bayani sallallahu alaihi wasallam. Ciya manzon Allah, wannan Bayahudin shine barawo. Aka tawo da Bayahudi, ya ce wallahi ba san abin da ya faru ya Abul Qasim. Tunda ba zai ci ya manzon, tunda ba mu'mini ba ne. Ban san da haka ba. Ta kai za a yanke mai hannu, Allah ya sauko da aya. Sai a to ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Aka sake koma aka yi bincike, aka bi sawun wannan hatsi ko gari, sai gashi sir tiriyan tiriyan tinkis tinkis har kofan gidan Tu'matu ibn al-Ubayrid. Daga nan sai bayyana shi ne ɓarawon. Akan wannan ayoyi 12 suka sauko, 12 kai lissafi, tun daga aya 105 har zuwa 116, akan matsala ɗaya. A kulka taimaki wanda yake a zalimin ɓarawo. To ka kamanta abin da Tu'matu ya yi da abin da masu kare laifi a yau suke yi da sunan lauyoyi ne su wai. Ya kashe yarinya Hanifa 'yar shekara 5, yarinya in ka so ka ce jaririya. Bi ayyi dhanbin qutilat, laifin me? Bai musu shi yayi ba, amma a dokar ƙasa wai yana da ‘yanci ɗaukaka ƙara, kuma sai ya sai fito ya kare shi. To nan ne masifar. A shekara tullo ya zama guba a gun da yawa daga cikin lauyoyi kenan, ba dukansu ba wallah, nagartattu mun san su da yawa, har suna da ƙungiya da take ma inkari kan ɓanna, Mulan Muslim Lawyers Association. Suna da malamai cikinsu da almajiransu, suna da ethics, dokokin da ke musu jagoranci, kai abu kaza sa ama dokar musulunci, suna ƙoƙarin su, mun san da su. Amma akwai jairai fandararru wanda ba Allah ba ne a gabansu. Ina kuɗi yake? Ɓarawo in duk zai sata akan nan zai ba da kuɗi zai kare shi. Wai an karantar da su duk wanda ya zo neman kariya fa to ku ba shi kariya. Amma mai ban labarin sai dai kuma malam an ce da su, amma ku kalli girman laifi. Na ce abto ashe an kare muku magana, ashe kenan su ba doko kuma karantarwar sun aje ta gefe, ballantana kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Menene laifin wannan yarinyar Hanifa? Menene laifinta? Tsammani shine a zartar masa da abin da ya yi, tun da shi ma ya faɗa, a zartar da adalcin kotu. To me ake jira? Ku yi ta wuni wani ku yi ta yi ga abin da Allah ta'ala ya ce. Kuma za a mutu, za a gamu da Allah, za ka yi bayani. Duk wani mai mulki da ke da dama ya haka, ija da baya. Duk wanda ke da iko ba fidda wannan haƙƙin ba, yana nan, wannan jinin yana nan har kiyama ta tsaya. Na yi farin ciki da wanda ya zana cartoon, ya zana cartoon na ita wannan yarinya marigayiya da wata wanda ya kashe ta. Sai take cewa ya Ubangiji, ka min kyautar rayuwa, amma wannan ya kaɗar da ita, ya raban da ita. Hoto ne ar-rasmul karikaturi, haka suke cewa ar-rasmul hazli, cartoon al-karikaturi. To ai sako ake turawa. Zata da mai Allah ta'ala ya ce, tsoron mutane kuke ji, a tashawnahum wal haqqan tashaw, tsoron su kuke ji, Allah ya ce shi yafi cancanta ku ji tsoron shi. Ku zartar da hukunci da Allah ya ce. Mai magana ya muku magana ƙarƙari kuma sai me?
Karkari mutuwa duk za mu tafi. To me yana wani shayi akai? Zauna kar ka mutunto, zauna ka ci gaba jin tsoron, zauna shekara 1000 in zai yiwu. To muna magana akan irin waɗannan jairan masu kiran kansu lauyoyi, maciya amanar addini, kuma suna kiran kansu musulmi wai. Ɗaya kenan wannan misali a Kano kenan. Na biyu, alƙalai sun tabbatar mana shekaran jiya a Zamfara da na jagoranci tawagar binciken suwaye suka jefa ainihin Ƙur'ani a toilet, bisa wakilci da aka tura mu daga ƙasa. Muka kira su, alƙalan suka yi shari'a, suka ce wallahi malamin yanke musu hukuncin kisa. Ɗaya ce wanda ya kira sunan shi cewa ne a filla kan shi. Ɗaya kuma haka. Ma kusan me ya faru? Sai lauya musulmi ya fito don ya kare shi wannan ja'irin, sunan shi Mai Nasara Ibrahim, don ku ji sunan shi. Bayani ya bayyana karara, bayanan da suka alƙalai uku abin da suka gaya mana ya samu kusan kuka a lokacin. Ɗayan suna ce malam da aka zo da exhibit kotu, kotun bata zauna ba a lokacin. Ƙur'anai sun fi 30 a cikin toilet. Ya ce what? La ilaha illallah. Ɗaya ce aka zo da ƙur'ani, malam suka ce kuka muka yi, mun kasa zama a kotun a ranar. Ƙur'ani ga ba ya caɓa caɓa kai, da kuma Tanwirul Hawalik, sharhin Muwatta da Riyadus Salihin. Wannan kusan irin bala'in da muka gayyato ma kanmu, abin da muke gani a yau, muna girban mummuna aikinmu ne da 'yan siyasa kuma ciki, matsiyata malam, maciya amanan Allah. A zai ku kare addini, kuna cin mutuncin addini, za ku gamu da Allah. Bayan Allah da jinin su ke zuba, wallahi sai Allah ta'ala kama ku akai kafin ku buɗe in ba ku tuba ba. Kuma ina tuba ga waɗanda suka je lahira da jinaye. Ya ci gaba da gaya mana da aka zo malam sirinji cike da jini da wata kwalba ta ɗime wa ainihin kotun da ainihin ɗoyi, ashe kwanyen ɗan adam ne wai. Haba jama'a, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Me muke nema ne? Me muke so mu samu? Me kake so ka samu? Allahu akbar. Saboda duniya. Ya ce malamin yi namu da rubutaccen hukuncin ɗinɗime man kundi. Ya ce to ba mu kofi. Muna sa rai shugabanni su koma kan wannan magana. Sadda gwamnatin Zamfara me ya faru? Sai an bi kadi. Mun tsokane Allah ne. Shi sa ko da bayan barin mu Zamfara sai da aka kidnapping sau biyu ko shekarun jiya an yi. Malam za ku ce me yasa ba za mu tafi ba? Ya menene to? A sacin mana to misali. In dai Allah ya ga cewa duk da muka tafi, fallahu khairul hafiza, shine mai karewa. Haka za mu zauna kenan mu rikito rigima tsakaninmu da Ubangiji. Ƙur'ani shi wajen guda 30, masallatan da ake abu sai ka ce ba, sai ka ce majigi ba Edo ko Kalaba aka yi ba, a nan cikinmu aka yi. Kuma da yawa bayan Allah Zamfara sun yi kuka, sun yi Allah wadai, saboda sun ba manufarsu ba ne. Abin da suka gaya mana sun girgiza mu, sun tsorata mu. Mun tashi kusan babu nauyi, amma dai mun sauke nauyin da ke kanmu. Za mu komi miƙa rahoto inda ya kamata. Amma ku sani, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Abinda ya same ku na musiba ko ka jangolo, haka Allah ya ce. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina, in kuka jangalo ta ba ta tsayawa akan waɗanda suka rikito ta su kaɗai, za ta shafi. Yanzu yaron da aka kashe shi, me ce mai ciki da aka halakata nan me tai? Wai saboda duniya, kila ko a yi mulki.
Ko a yi kuɗi, ko a yi suna, to da Allah kuma sai mai baya gani kansa abin da za ka yi. In ka samu duniya da kuɗin, to ka ce kuma ba za ka mutu ba, shikenan, don ka huta. Amma muddin ka san za ka mutu, ka kaɗe kafin ma mutuwar ta zo, ka san abin da zai faru. Akwai yawar kai mummunan ƙarshe, ka gamu da fishin Allah, ka zamanto cikin 'yan sijjin wanda mala'iku ke dukan ransu lokacin fitar rai, saboda ka yi ha'inci, ka ce kai musulmi ne, saboda duniya. Da wasu mata su ma da aka samu ƙur'anin a gidansu, har da mata cikin abu ɗin. Ya Allah, ya Allah, kar ka mu da aikin wawaye cikinmu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kar ka mu da laifin wawaye cikinmu. Allah, mun yi inkari, ba mu amince ba, mun yi Allah wade. Bayan ka ne, in za su gyaru, Allah ka gyara su. Sun cutar da al'umma, suna kai. Sun zalunci manhajin musulunci, suna kai. Sun ci amara Annabi Muhammadu, suna kai. Amma wallahi Allah ba zai ƙyale su ba. Wallahi, billahi, talla, ƙa'ida ce. Jinin da ke zuba haka. To matsalar a ce wai lauya a ɗauke shi ya ba da kariya. Shi wannan ɗayan ya ɗauki lauya, suka kira sunan lauyan. Wani yaro cikin tawagar tawa alƙali ne, sai ce, "Ah, wani na cikinsu?" Aka ce shine lauyan, amma kwanan nan ya mutu, ya je game da aikin da ya ka yi. Sha'anin Allah ko? Ka ji sha'anin Allah ko? Wani ya ce mutuwa takan zo kamar kiran waya, ba da sani ba. Yau gari kiran waya, ai akwai miss call, ai akwai miss mutuwa ne. Ta zo, ta zo. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyashe mu da fadawa cikin mummunan aiki. Tsokaci na ƙarshe, shi yana da alaka da kusan haka. Ɗazun wani ɗalibi ya kira ni daga wata unguwa a New York, America, cikin ɗalibanmu ne. Ya ce, "Malam, mun waye gari mun binne musulmi a unguwarmu a New York City wajen 17." Na ce, "Corona ce?" Ba corona ba ce. Me ya faru? Wallahi haɗari ne kawai na wuta, gobara, duk talakume su 17, ba kafiri ɗaya cikinsu. Allah ya ji kansu. To abin da ya ja hankalin cikin maganar, ya ce da sanatocin da ke unguwar da ke wakiltansu a majalisa, da mayor, wani ne mayor, magajin gari kenan, da jami'an gwamnati, duk suka taho suka jajanta musu, kuma sun duk musulmi ne. Nan take suka ba su taimakon dala miliyan 2 donation. Da na yi lissafi dala miliyan 2 sau 500, inda kuɗin kenan, balantana ya wuce, sai na ga naira biliyan 1 ne. Bilba la bilmim bilba, saboda mai sanin haƙƙin mutanensu. Amma na ake ba mu labarin wani babban ɗan siyasa ko a wata jiha ne, mai masa hidima, ya yi wahala da shi, aka kashe shi. Da ya je gun iyalin sai ba su 10,000. Aka ce, "Kika karɓa?" To ya zan yi, talauci ya dame. Ma'anar magana. Ya Allah, ya Rab, ya Rab. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم عليك بالمنافقين. اللهم عليك بالمجرمين. إن كانوا مهتدين فاهدهم يا رب العالمين، وإلا فأهلكهم يا رب العالمين. اللهم قنا شر أنفسنا يا رب العالمين. اللهم من علينا بالهداية. Allah kar ka mu da aikin wawaye cikinmu. Allah ka gyara zukatanmu, ka ɗauke mana fasadi da musiba da tashin hankali da kowane, ya rabbal alamin.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka wa malam da alkhairi. Babu shakka duk lauyan da ya tsaya ya ce zai kare wani mai laifi akan laifin da ya aikata, ya siya wa kansa musibar duniya da ta kiyama. Babu abin da za mu faɗa game da wannan batu.